بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kuma ga mu da wata 'yar takaitacciyar nasiha zuwa ga 'yan uwa musulmi dangane da yanayi da muke ciki na wannan lokaci mai albarka na kwanuka wayanda suke rabin ƙarshe na watan Ramadan. Yanzu muna da ƙasa da kwanaki 12 ko 13 zuwa ƙarshen Ramadan. To sai na ga ya dace mu hakaito wa 'yan uwa musulmi hadithin nan na Aisha radiyallahu anha da take cewa idan Ramadan ya rage saura goman ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan naɗe shimfiɗarsa gaba ɗaya ya tattara ta ya ajiye a gefe, wanda wannan ba wani abu yake alamtawa ba face shi yanzu ya daina bacci da daddare sai bauta wa Ubangiji don neman yardarsa. Kada mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gafartacce ne, kuma yafaffe ne, kuma rahamamme ne. Allah ya yi masa komai gaba da baya, amma duk da haka in Ramadan ya zo goman ƙarshe ta shiga sai ya tattara shimfiɗa a naɗe ta a ajiye ta a gefe. Yanzu babu abin da za a yi ta yi cikin dare sai bauta wa Ubangiji, a yi nafulfuli, bayan an yi tarawih a zo a yi tahajjud. Duka dai don haka wannan yana nuna ya dace, ya kamaci kowane musulmi a wannan kwanuka da suka rage mana na ban kwana da watan Ramadan, wata mai albarka, mutum ya dage ta ibada a ciki. Allah ya sada mu da daren Lailatul Qadri, ya same mu muna wannan bauta, ta yadda duk abin da muka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba mu, duk abin da muka neme shi tsari sai ya tsare mu. Ku tuna da halin da muke ciki a duniya gaba ɗaya, lalle ya kamata mu zage dantse. Wanda kullum a wuni izu ɗaya yake karantawa yanzu ya mai da shi izu 2, wanda da izu 2 yake mai da shi izu 4, wanda da 4 yake mai da shi 8, mai yin 10 a da yanzu ya mai da shi 20. Haka dai a lullunka abin da da ake yi a baya. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu da ku Allah ya sa mu dace da abin da Allah yake so yake yarda da shi a cikin wannan wata da bayansa, kuma ya kawo mana ƙarshen halin da muke ciki na wannan musiba, wannan alloba. Allah ya yaye mana ita gaba ɗaya. Duk hali da muke ciki na damuwa da kunci Allah ya yaye mana. Ya Ubangiji, muna gode maka, muna gode wa ni'imarka. Subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Allah ka yaye mana kuma ka yafe mana. Allah ka yafe mana kuma ka yaye mana. Hadha aqulu ma tasma'un. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.